Dangane da azumin sitta Shawwal. Wa yustahabbu lahu an yasuma min Shawwal sittata ayyamin. An so ga dukkan musulmi ya azumci kwanaki 6 na cikin watan Shawwal, wato watan karamar sallah. Lima rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Ayyub al-Ansari qala. Hadisi ne ya zo cikin Sahih Muslim da littafin Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah daga sahabi Abu Ayyub al-Ansari qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo kwana 6 na watan Shawwal, kana lahu ka siyamid dahr, zai samu lada kamar yayi azumin shekara. Don in ka duba zaka ga ya azumci kwana 30, sannan ga kuma kwanaki 6. Kowace kwana ɗaya ana rubuta mishi azumi 10 ne, kowace 10 kuma ana ninka ta so 10. Kaga kenan in ka duba zaka ga ya azumci kwanaki 360 kenan. Ladan azumin kwana 360 adadin kwanakin shekara, amma fa kwana 36 yayi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Ta yiwu ka ce to watan da ya kai 29 fa ai ya zama 35 kenan. Gaskiya ne, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce shahra idin la yanqusan, watannin idi ba sa nuqsani. Wato ko da 29 din aka yi to ladan 30 Allah yake rubutawa. Karanta littafin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari. Malam yake cewa hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne kuma kyakkyawa, min hadisi Sa'ad ibn Sa'id al-Ansari al-Madini, wanda ainihin sahabi Sa'ad dan Sa'id al-Ansari ya ruwaito. Wa huwa mimman lam yukharrij lahu al-Bukhari shay'an, wa qad jaa bi isnadin jayyidin mufassara min hadisi Abi Asma ar-Rahbi an Thawban mawla an-nabi sallallahu alayhi wa alihi sallama annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu. Ga wani hadisi wanda ya ƙara fassara wannan. Annabi ya ce ja'ala Allahu al-hasanata bi ashrin, dukkan aikin alheri guda ɗaya idan kai sai Allah ya ninka maka ladan 10. Fa shahru Ramadan, manzon Allah ya ce kaga azumin Ramadan bi ashrati ashhur wa sittatu ayyam ba'da al-fitr tamamus sana. Dukkan azumi ɗaya na Ramadan idan kai sai ainihin sa maka ladan 10, kaga zai zama 300 kenan. Sannan kwanaki 6 kuma da za ka yi bayan sallah, shi kuma shi ne zai cike maka adadin kwanakin shekara. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin As-Sunan al-Kubra da al-Imam Ahmad a cikin littafin shi Al-Musnad. Amma duk da haka sai Qurtubi ya ce waqtulifa fi siyami hadhihi al-ayyam. Duk da haka kaji dai hadisai Garko, amma malamai sai da suka tattauna, wasu suka ce a'a, su suna ganin gaskiya kar a yi wannan azumi. Fakarihaha Malikun fi muwatta'ihi. Imam Malik ya ce shi yana kyamar a rinka yin wannan azumi, khawfan an yulhiqa ahlul jahala bi Ramadana ma laysa minhu. Yace saboda tsoron kada jahilai su ce karashin Ramadan ne ake yi bayan sallah. An gane? Wa qad waqa'a ma khafahu hatta innahu kana fi ba'd bilad Khurasan yaqumuna li suhuriha ala 'adatihim fi Ramadan. Abinda Imam Malik din ya ji tsoro ya faru a wani yanki na ƙasar Iran, a ainihin birnin Khurasan, inda aka samu wasu waɗanda ba su san ilimi ba, sai suka ainihin ɗauki cewa ai cikon Ramadan ɗin ne, don haka in suka tashi sahur da buɗe bakinsu da duk hidimar da suke irin ta Ramadan irin ta suke yi. To amma mu kuma abin da muke cewa a karantar da waɗanda ba su sani ba, tun da dai Annabi shi ma ya yi fama da waɗanda ba su sani ba a zamanin shi, kuma karantar da su yayi. Warawa Mutarrifun, hakanan al-Imam Mutarrif ya ruwaito an Malikin annahu kana yasumuha fi khassati nafsihi. Amma almajirin Imam Malik kuma ya ce abin mamaki, Imam Malik duk da ya hana a yi fatawa da wannan azumin, amma shi kuma yana yi shi da kanshi.
Wastahabba siyama Shafi'i, Imam Shafi'i shi ma ya ce mustahabbi ne ai wannan azumi. Wa karihahu Abu Yusuf. Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa shi ma yayi irin ta Imam Malik, ya ce makaruhi ne. Mu dai abin da muke cewa sunna ce mustahabbiya a yi, ko a yi a dunkule ko a yi a rarrabe. Kuma za ka iya yin wannan azumi insha Allah ko da ana bin ka bashi, ko da ana bin ki bashin azumin Ramadan. Misali, ta yi haila bata samu damar yin cikakken azumin watan Ramadan ba saboda al'ada haila. Yanzu watan Shawwal ya zo, to yana da ƙayyadajjen lokaci, za ki iya yin waɗannan guda shida. In ya so daga baya ki bi kirama waɗancan da ake bin ki bashi a hankali. Abin da ya sa muka yi wannan fatawar, saboda shi azumin Ramadan ramuwar shi an baka damar ka yi jinkiri, ka yi sannan a hankali. Amma shi wannan Shawwal lokaci ne takaitacce, in ya wuce kuma sai baɗi. Don haka babu laifi ko da wanda ake bin shi bashin Ramadan zai iya yin ainihin azumin Shawwal insha Allah. Don wasu na cewa yaushe ana bin ka bashin farilla zaka je kana yin nafila? A wannan bashin akwai jinkiri. Ko kun fahimta jama'a? Mutum ne na bin ka bashi, sai kuma ka zo ka ce kana so za ka yi ɗinkin sallah, sai ya ce ba komai, bari ka sai na wannan sallar, na sallar bare da baka biya ba ka biya, babu laifi.